Gari ya waye dukkan duna yayewa.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Sannunmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba kawo muku shirinmu na Gari Ya Waye.
Da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki da misalin ƙarfe 8, wanda yau ni Nasir Suleiman Sale zan jagoranci shirin.
Kin ce ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, da fatar kuma za mu wuni lafiya. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka sa muka waye gari cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, ka sa mu wuni lafiya, ka sanya albarka cikin kwanakin da suka rage mana a wannan rayuwa ta duniya. Ka sa mu dace lokacin da za mu wuce mu bar wannan rayuwar. Kamar yadda kuka saba, shirin yana farawa da takaitacciyar nasiha. A yau ɗin ma za mu ci gaba da sauraron nasihan da muka faro, wanda muke sauraron sa daga bakin Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama, wanda take magana akan wasu munanan ko miyagun ɗabi'u da ya kamata a ce duk mace mai hankali wacce take son zaman lafiya ta kiyaye su a gidanta na aure. Yanzu za mu ci gaba da sauraron nasiha, a yi sauraron lafiya.
Ahir na bakwai. Ai baba ta gama addu'a ta fita, duk mun ce amin ko Allah ya amsa, Allah ya saka da alkhairi. Duk mu yanzu duk mu muke gane wannan, ita abin da ta yi ɗin nan ita iya tunaninta shine daidai, kuma addu'a ai abu ne mai muhimmanci, Allah ya saka mata da alkhairi. Na. To abu na bakwai da mace ya kamata a ce ta yi hattara da shi a cikin mu'amalarta da mijinta shine kada ta matsanta mishi da yawan surutu. Namiji a ɗabi'arsa baya son yawan magana. Ittifaƙan mu mata ne mun sani mun kuma za surutu, haka ne ko ba haka ba? Eh, yanzu nan ba gashi ba ɗan abu ne ya faru ba tafi minti 2 ba, amma mu gashi muna mai da sharhi ya kai na minti kaza an gagara yin shiru sosai. Inda maza ne da yanzu an yi sit, ko ba haka ba? To namiji baya son yawan magana. Ya namiji bai fiye son ki zauna cacacai cacacai an yi an yi kamar rediyo, ki ta yi ki ta yi ki ta yi. Wallahi wani mai kara zai ɗan yi riƙa ya miki shiru, ki ta yi ki ta yi, amma wani gajiya zai yi, sai ki ga kamar baya son ya zauna ya hira da ke ne, bayan yawan magana ce baya so. Don haka ki san iya irin miƙidarin, ma'ana iya irin yawan hirar da mijinki yake jura, ki gane kuma wace irin hira ce yake so. Amma in kika zamanto kawai daga miji ya zo ya zauna sai dogon labarai, musamman tsegumi, wance ta yi kaza, a gidan wani an yi kaza, ai yau da ka fita baka ga me ya faru ba, complain ɗin gida, matsaloli, an ce kaza, an yi kaza, na kusa da na nesa, matsalolin dangi da ƴan uwa, abin da ya shafe ku da wanda bai shafe ku ba, duk ki tai mai surutu yayi ta wani sai dai ya kama danna waya, saboda abin da kike gaya mai bayi da ra'ayinsa, bai shafe shi ba, baya cikin abin da yake ganin ya shafi rayuwarsa. Ke kuma kin zo kin ɗauko kina so ki tattauna da shi akan wannan. To yau da gobe sai ki ga yana gujewa hira da ke, saboda in ya zauna da ke babu abin da zai saurara sai abin da bai shafe shi ba. Wataƙila ma ki sa mishi damuwa, ya ɗan da farin cikin sa, kin zo kin kama mai tsegungumi ko mita ko labarin matsalolin gida. Wata matar kamar jira take mijinta ya shigo, daga ya shigo, yau kam kazan mu ya ƙare, kaza ya ƙare, kazan nan ma da ka siyo. To daga ya shigo kin fara ɗora mai matsaloli da damuwoyin gida, shikenan. In ma da wani ɗan farin cikin sa ya taho da zumuɗinsa na cewa zai dawo gida, shikenan kin kassara shi, sai ya kasance abin da kike so ki samu baki samu ba, sai ki riƙa ɗaukan baya son ya hira da ke ne, bayan ke ce baki iya hira.
Na haka ki gane kar ki yawaita wa mijinki surutu na ba gaira babu dalili, abin da ba yi da muhimmanci. A'a, ki ɗauko abin da yake ya shafi rayuwarku, ya shafi ci gabanku, ya shafi yau da gobenku. Kuma a karon farko ma ki fara gane wace irin hira ce take ɗaukar hankalin mijinki yake so. In kika gane me mijinki yake so a tattauna a kai, shi kenan kin gane makullin. Shi sa tun ɗazu nake ta nana ta fahimtar miji ita ce komai. Ki gane wane irin miji kike zaune da shi. Abu na gaba, a hirɗinki da miji idan yayi kuskure ki ce ke take yanke sai kin nuna mai kuskuren nan, sai kin fahimtar da shi ya miki ba daidai ba. Ɗazu mun ce kar ki jira ya baki haƙuri ko ki ɗauka dole ne ya baki haƙuri. To yanzu kuma in yayi kuskure ke sai ki ɗauka cewa ai sai kin gaya mai ya miki ba daidai ba irin yadda yake gaya miki. Idan abu ne ya siyo, kash, ai ba irin wannan muke amfani da shi ba, da baka siyo ba. Ya kike tunani? Yayi kuskure ya siyo abin da wataƙila ba da shi kuke amfani ba, yana kawowa kin gwale shi. Ko kuma a'a, wani abu ne na yau da gobe na cikin gida ya zartar da wani hukunci wanda ya haifar da abin da yake kuskure ne, ke sai ki nuna ai gashi nan dama sai da na ce maka kaza. Ko kuma a lokacin da yake yin maganar ko abin yake faruwa ki nuna lallai abin da ya kuskure ne. Ko wata ɗabi'a yake da ita da ba kya jin daɗin ta a zamantakewar ku, ki ce kawai shikenan ke ga ki yar islamiyya ce, kin haddace littattafai, da haka kawai zaki kafa mai mambarin wa'azin ƙasa. Da an zauna sai ki ce ki yanzu wa'azi zaki mai kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai kake yi ba, to zaki samu matsala da miji. Waccan ɗabi'a ta shi dai da na faɗa tun farko ta sa namiji bai fiye son kai tsaye a ce mishi kayi kaza ba daidai ba. Mu mata ne muna da tahammul a irin wannan ɓangaren. Namiji zai miki faɗa ya ciccike ya yi kaza, abin da kin san ma na lokaci ba wai kuskure kika yi ba, kiya iya tunaninki daidai ne, kuma watakila a haka ɗin daidai ne, amma me saboda shi yana sama to sai ya yi faɗan shi ya faɗan shi, kuma ba yanda zaki dole haka zaki jura domin ke ce a ƙasa. Amma shi fa zai yi wahala ki zo mishi da irin wannan yanayin ki kuma ce kina so ya fahimce ki, kuma wannan ɗabi'ar idan kika mai da ita ta zamanto yau da goben ki bata haifan miki da koma baya a cikin mu'amalar ku. Da haka a hirɗinki da yi wa miji fito na fito, kayi min kaza ba daidai ba, ke kawai idan da an ce wai a fi saraha raha, a faɗar gaskiya babu ɓoye-ɓoye a aure, sai ki ɗauka har da irin wannan ɗabi'ar ciki ba ta ciki. In an miki ba daidai ɗin ba, akwai hanyoyin da zaki bi ki nuna. In ma shi ne yake yin ba daidai ba, akwai hanyoyin da zaki bi ki nuna mishi wannan abin da yake yi ɗin ba daidai ba ne ba, ko kuma abin da ya yi kuskure ne wanda zaki bi cikin ruwan sanyi da dabara a matsayin ki na mace. Kar ki kasance mai taurin kai akan laifin da aka nuna miki. Wasu matan wallahi ba digiri ba sun yi PhD a gurin taurin kai. Miji ya ce baya son kaza sai ta yi. Ya ce baya son in kin fita ki kai magariba, ke kawai shi kenan shedanin zuciyarki ya gaya miki kawai ke sai kin kai magariba za ki ji daɗi. Kun yi faɗa, ya yi fushi, ya ƙi cin abinci, ya ƙi kaza, kina ta maimaita ne. Laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, tun kina amarya haku shekara 10 kullum a faɗan kin kai magariba waje, nisa ba za ki daina ba. Wani kawai baya so ya ga ya da gida ba a gama abinci ba, ko ba zai ci ba shi dai ajiye mai abinci ya shigo ya ga an ajiye mai. Shikenan tunda kin gane bi ki zauna lafiya. Wani kaza ne bai so, ki gane kawai duk abin da yake laifi ne kuskure a gurin mijinki baya son shi, to kawai ki bar shi ki zauna lafiya. Matukar wannan abin ba saban Allah ba ne. Amma kullum maimaita laifi guda ɗaya, kullum maimaita laifi guda ɗaya, to ai ko a makaranta ne ina jin akwai adadin repeating ɗin da an maka kora ce. Da haka ke ma yanda kike ganin ko bai ce miki tafi gida ba, za ki kori kanki a cikin zuciyar shi, saboda me? Kina ta maimaita mai laifi guda ɗaya, laifi guda ɗaya, abin da zai ɗauka ta wurin kai ne da ke kawai an gaya miki ba za ki ji ba, kuma wannan zai sa ya ji shi ɗin to kamar bai zamo cikakken namiji ta yanda yake ba da umarni abu ba. Sai ya ji ya samu mai wata tawaya da koma baya a cikar mazantakar shi a cikin gidansa. Da haka kar ki sa mijinki ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, domin idan ya juyo gurin tabbatar da cewa shi namiji ne to za a samu matsala, zai iya yin abin da rai ba zai yi daɗi a kan shi ba a cikin zamantakewar ku. Abu na gaba shine kar ki kasance mai naci akan lallai ke idan kin so abu to dole sai an yi miki wannan abin a hininsa a wannan lokacin. Kina so za ki fita unguwa, zan je unguwa wance ta haihu, a'a ba za ki ba, dan Allah ka bani.
Ya fita kin kuma nanatawa, an yi kaza kin kuma nanatuwa, kullum abu guda ɗaya, abu guda ɗaya. In an ce miki a'a, to ki kaddara ɗin nan akan matsalar fita, to ki gane kawai a'a din ce, kar ki zo kina dogon naci a kai sai kin kure shi kin sa shi ya kai ya siƙe akan al'amarin. Abu na gaba shine kusan ina jin na 12 kenan, karki munata wa mijinki zato. Ai tun da na ga yana fita ya ji ya tsaya yana waya can, yanzu haka budurwa yi ko shikenan, mu dama tunanin mu kenan mata, kishi kishi, ai tun da yayi kaza to kaza ne. A ki kyautata wa mijinki zato a dukkanin abin da zai, sai ki samu nutsuwa a cikin abubuwa waɗanda suke da yawa. Abu na gaba, kar ki raina ƙoƙarin mijinki a gurin kula da ke da iyalanki da sauƙi haƙƙi. Duk abin da ya nemo ya kawo, komai ƙanƙantarsa, karɓa da godiya da farin ciki, ko da wannan abin bai miki a cikin zuciyarki 100%, karɓa ki gode. Namiji wallahi yana jin babu daɗi ya ga yayi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kawo, ya je ya nemo, baki san yadda ya samu wannan kuɗin ba, musamman a irin rayuwar nan da muke ciki yanzu. Rayuwa kullum ƙara tsada take. Ya je ya yarfa guminsa, ya bi rana, ya bi sanyi, ya bi zafi, ya bi ruwa, ya zauna a nan ya tashi a can, in ma'aikacin ofis ne ya yi zumbura ofis, ya sha tsawar oga, ya yi kaza, duk wannan wahalar a ƙarshe abin da ya samu sai ya ya kawo ki. To mun gode. Ba wani girmamawa ba mutuntawa, zai ji ba daɗi, kuma kin kashe kanki, gobe ba zai kuma ba, ko ya kuma ba zai miki abin da ke tunani. A duk abin da mijinki ya kawo ki nuna wannan abun mai muhimmanci ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rufin asiri, Allah ya yi kaza, ko da fa abin bai kai ya kawo ba. Dan adam yana so a yi mishi ne godiya. Shi sa ya Allah madaukakin sarki ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Ba kowa ba ne ba wallahi Allah yake hore mishin an mai alkhairi ya yi godiya akan wannan alkhairin da aka mishi. Mata muna da matsala a wannan ɓangaren tsakani da Allah. Da haka kar ki kasance cikin matan da ba sa yi wa miji godiya ko kuma su raina abin da ya musu. Kullum mutum yana iya bakin ƙoƙarin ya sauke, ya faranta miki, ya faranta wa iyalanku, ya sauke abin da Allah ya ɗora mishi. Wani abun ma ba na wajibi ba ne ba, tahsiniyat ne na rayuwa, wani kyale-kyale ne da ba za a ce sai da shi za a rayu ba. Ya nemo ya kawo, amma keki halin ko in kula. Ko godiyar zaki ki yi a raine ya gane cewa abin bai burge ki ba, to lallai namiji baya son wannan abun.
Barka da shigowa cikin shirin.
Man Nasiru, ina kwana?
In tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah ya.
Kana tare da Zara Abdullahi daga Asokoro.
Gaisuwa ga Hajiya Zara a Sokoro.
Eh, wallahi mun ji nasiyan Malama Zainab, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka ma'aikinta.
Amin amin.
Wallahi mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ɗaukaka gidan rediyon S Radio.
Amin amin, muna godiya sosai.
Mun ji Malama Zainab sosai gaskiya.
Masha Allah.
Allah ya jikan mahaifinta.
Amin amin Hajiya, muna godiya. Muna godiya Malama Zara, gaisuwa ga mutanen Asokoro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin.
Na Muhammad Nasir, barka da ƙoƙari.
An tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya ta zo ya ibada, ya fama da jama'a.
Alhamdulillah.
To ibada, Ubangiji Allah ya ba da ikon kawo ƙarfin gwiwa jure ɗawainiyar al'umma.
Amin, amin.
Lallai na ji nasihar Malama Zainab.
Masha Allah.
Gaskiya wato ta gefen da yake mun kai sosai. Musamman gefen rainuwa da ya'ya mata suke yi akan abun da na miji ya kawo ta.
Na'am.
Gaskiya nan ba kawo masa domin hakikanin gaskiya.
Yau network ɗinka sai a hankali. Ko waya ta ko wayar tamu ce oho, yau network ɗin naka. Ko za a yi haƙuri a sake kira daga baya don maganar taka sai a hankali, a mana afuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yauwa, ina kwana?
In tashi lafiya.
Lafiya na, kuna tare da Maman Sufiyanu Maraba Riga 'yar kasuwa.
Maman Sufiyanu Maraba, barka da shigowa cikin
shirin. Mun ji kawai malama, Ubangiji Allah ya sa mata da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ba mu ikon bin abin da take faɗi.
Amin, amin.
Da fatan za a tashi lafiya.
Muna godiya Maman Sufiyan, da fatar za a gaida mana da mutanen Maraba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mannas.
Barka da shigowa.
Allah Ubangiji ya biya bukatunka.
Amin.
Da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Mannas, Allah Ubangiji ya sa shekaran nan ga kujeranka na Maka, ga na masu sauraro, ga nawa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mannas, Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Masu sauraro su wanye da duniya lafiya da ni gaba ɗayan mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gidan rediyo mai albarka, Ubangiji Allah ka ƙara ɗaukaka ta, ka ƙara tsare ta, ka ƙara kawo mata hanyoyin kuɗin shiga alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Barka da safiya Mannas.
Barka da tashi, da fatan Alhamdulillah.
An tashi lafiya. Wa Allah ya dafa mana alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji nasiyan malam.
Na'am.
Malama, Allah ya saka mata da alheri. Iyayenmu mata, maganan da malama tabbas suna dan tafkan kurakurai, ɗan adam azumi.
Gaskiya.
Idan ka lura da yanayin mai ɗakin ka, sai ka sanya da kai ka tafiyar da ita hankali don ku gyara lamari, don zo mu zauna zo mu saba. Ita mace yar jinjina ne da kalamai masu daɗi a lokacin in ce maka wani kuskure kana son ta gyara. Don Allah ya ga karara na ɗanta haka za ka ga ba komai. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiyan zai ci. Allah ya mana maganin tsadan kaya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode mana.
Muna godiya Zakiru, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, barkanku da ƙoƙari.
Barkan ka dai.
Na'am, mai magana da ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Mazaunin Jos da Abuja, barka da safiya.
Na'am, lallai wannan baiwar Allah ba wani abu da za mu mata sai dai addu'ar fatan cikawa da imani da gama duniya lafiya. Sakamakon irin matsu'in da ta ɗauko mai ƙarfi, nauyi ko mai girma.
Na'am.
Saboda wannan jan hankali da ta ɗauko na ɓangaren rainuwa, kai ba ƙaramin abu ba ne. Musamman ma irin rayuwar da ke tsananin yanzu. Dan ya fita ya buga ya buga ya buga, yala Allah ya samu, yala Allah bai samu bai dawo.
Na'am.
Ya kamata idan ya dawo gida ya tarar da abin da zai dan sai ya bari, amma hasalin haka sai a ƙara tunzura shi, wani ma wallahi da zai ƙara fita daga gidan ba.
Gaskiya ne.
Saboda tsananin damuwa gida da waje. Kaga irin wannan ya kamata wurin ka tausaya na su ma kamar yadda suka yi haƙuri suka zauna a gida ƙara mutuncin su da namu. To mu ma muna yin iya ƙoƙarin iya mu da ƙara mutuncin su da namu ba. Kar su tunanin zaman da suke a gida, mu zaman da muke a waje muna yi ne irin yadda muke so. Mu ma irin yadda muke so muke ba.
Gaskiya ne.
Fatan Allah zai sa mu gama da duniya lafiya, kuma Allah ya sa mu gyara al'amuran da yake damu a rayuwa dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai magana da ku Abdullahi Ibrahim Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Ina godiya mazaunin Jos da Abuja, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Ina kwana, kana magana da Yusuf ɗan Katsina.
Malam Yusuf ɗan Katsina, da fatar ka saurari takaitacciyar nasiha.
Mun ji nasihan malama, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara kuma ɗaukaka wannan gidan rediyon da mu da ku duka mun baki da Allah ya ƙara kuma ɗaukaka mu ya ƙara sa mu aljanna firdausi.
Amin ɗan Katsina.
Gaskiya malama ta yi nasiha sosai.
Na'am.
Kuma na ji daɗi.
Masha Allah.
Gashi gaskiya da ni da mata da iyalai na duka muna zaune mun ji nasihan nan.
Masha Allah.
Kuma alhamdulillah, Allah Ubangiji saka mata da alkhairi.
Amin.
Na gode ƙwarai, daga Yusuf ɗan Katsina.
Muna godiya ɗan Katsina, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na kwana, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da fatar za ki rage sautin akwatin rediyon ki. Alhamdulillah.
Mun ji nasiha malama, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ji kan tsohonta.
Amin.
Ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Mu kuma Ubangiji ka ba mu ikon ɗaukar dukkan abin da ta yi, ka ba mu ikon kiyayewa.
Amin amin.
Dukkan ma wata mace.
Amin amin.
Ku huta lafiya.
Muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Man Nasir.
Barka da warhaka, da fatar an tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Tare kake Idris Abubakar Sarki Makamin Nasarawa.
Malam Idris Abubakar Sarki.
A maka fatan alheri malama Zainab, Allah saka mai da alkhairi.
Amin amin, tare da ku duka
Allah ji kan man Jafar Mahmud Adam.
Amin amin, akramakallah.
Allah ya ka tashi lafiya, na maka fatan alheri.
Muna godiya sosai, gaisuwa ga mutanen Nasarawa da Gora har ma da Kefi, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Da fata za ka rage sautin akwatin rediyon ka kuma ka ɗan ɗaga.
Barka da safiya ma Nasiru.
Barka da shigowa cikin shirin, da fatar an tashi lafiya.
Lafiya kalau ma Nasiru, ina gaida dukkanin ma'aikatan wannan gidan rediyo, musamman mai gabatar da shirin nan na labari na. Na ji nasihan malama.
Masha Allah.
Ya saka malama da alheri.
Amin amin.
Wato har kullum malam ina jinjina wa malamanmu na Najeriya bisa ƙoƙarin suke wajen faɗakar da mu abubuwan da zai amfane mu a
Na'am.
Ya rage namu umma a duk lokacin da mutum ya ji nasiha ko daga wane ne.
Na'am.
Wajibinsa ne ya amfani da shi, domin Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da zai mana hukunci ranar tashin alkiyama, abin da kunnen mu ya ji da kuma wannan idan ya gani.
Na'am.
To fatan mu dai Allah ba mu ikon gyara dukkanin kurakuran mu, kuma wannan faɗakarwa da ake mana Allah ya sa ta mana amfani duniyar mu da lahirar mu. Allah ya sauraron wannan gidan rediyo albarka, kuma Allah ya bukatun na alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya. Sadi Babaru ne daga nan gwanin.
Muna godiya Sadi Baba Ruma, kuma da Sadi Baba Ruma za mu dakatar da amsa kira a wannan zango na nasiha. Za mu garzaya zuwa ga shirinmu na biyu, watan daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif cikin littafin Mata'ul Hayat. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Hajiya Karima ta fara yi ma Shahuda nasiha. Ce za ta sanar da ita abin da take ganin har yanzu tunaninta bai zo kai ba. A yau za mu ci. Kin yi imani da Allah kuwa? Ko har yanzu tsafin na cikin kwanyarki ne? Ko har yanzu ba ki zam cikakkiyar mutum kamar mu ba? Bari ki ji abin da ake nufi da imani. Abin da ake nufi da imani da Allah shine ki yi imani da Allah da kyakkyawar zuciya. Ki shaida cewa akwai Allah, kuma shine mai kowa mai komai, shine wanda ya ƙagi duniya da lahira da duk abin da ke cikinsu. Idan hakan ta samu, to Allah za ki so, domin son Allah wajibi ne. Idan kin so shi, ya zama wa ɗan adam wajibi ya so Allah ya kuma girmama shi. Idan mutum ya kasance zai guji saɓa wa Allah da manzansa, zai kuma nisanci abin da Allah ya hana. Idan haka ta samu, mutum zai samu jin daɗin rayuwa a nan duniya da lahira, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani mai girma: wanda ya aikata aiki na gari, mace ko namiji, a halin yana mumini, wallahi za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, kuma wallahi za mu saka musu ladarsu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Imani da mala'iku. Idan kana son zama cikakken mai imani, dole ka yi imani da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Shi ya halicce su, ya sanya su su dinga gadinka a matsayinka na ɗan gatan bawansa. Idan mai imani ya tuna da haka, zai daɗa son Ubangiji har ya ji yana daɗa girmama shi sosai saboda kulawar da yake bashi. Hakan kuma zai sa ɗan adam ya gode wa Allah. Sai imani da littattafai. Amfanin imani a zuciyar ɗan adam zai sa ka san hikimar Allah da kulawarsa ga bayi dalilin littattafan da ya saukar ga kowane al'umma. Samu gane hikimar Allah cikin abubuwan da ya shar'anta wa kowane al'umma domin su fuskanci littattafan da suka dace da zamaninsu. Sai Ubangiji ya mai da ƙarshen wannan littafin shine Alkur'anul Karim, wanda ya dace da halukan kowa, kamar yadda kuma ya dace da kowane zamani kuma kowane bigiri har ya zuwa ranar kiyama. Kai, mun gode wa Allah da ya yi mana imani da saukar mana da wannan littafi mai tsarki. Imani da manzanni. Dole ne mu so manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya aiko mana da annabawa masu daraja da girma don su zama shari'a a gare mu, ya kuma aiko mana da fiyayyen halitta don ya zama cikamakin annabawa. Hakan zai sa mana son annabawa, ya sa kuma mu girmama su, mu yaba musu, domin su ne manzannin Allah, su ne keɓaɓɓun bayinsa suka tsaya akan bautar Allah da isar da saƙonsu da yi wa bayin Allah nasiha, suka yi matuƙar haƙuri bisa duk wata cutarwa da ta zo a cikin wannan aiki nasu. Sai imani da ranar lahira. Dole ne ka yi imani da ranar lahira. Hakan zai kwaɗaita wa mutum bautar Allah ta'ala, inda za ka yi kwaɗayin samun ladan lahira. Zai kuma sa mutum ya nisanci saɓa wa Allah a cikin ranar lahira. A cikin ranar lahira ne wadda ya guji mata'ul hayat, wato ƙyale-ƙyalen rayuwa, zai shaƙata da ni'imar Allah, ya ji daɗin ladan aikinsa. Shuhuda jikinta ya yi sanyi da jin bayanin da mahaifiyarta take yi. Ta yi sa'ar uwa wacce take da ilimi, sai dai bata yi sa'ar uba ba. Da a ce yana da ilimi, ƙila da bai shiga duniyar matsafa ba.
Kamar mahaifiyarta ta karanci zuciyarta ta ce, zan maki bayani akan imani da ƙaddara, domin na sanar da ke kowane rai baya tsallakewa akan abin da Allah ya ƙaddara masa. Imani da ƙaddara, idan kin ɗauki ƙaddara kin yi imani da annabawa, dole ki imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Idan kai imani da ƙaddara, hankalinka zai kwanta don za ka samu hutun zuciya. In dai kai imani da ita, duk wani tunani za ka daina shi, domin duk lokacin da mutum ya fahimci duk abin da ya same shi hukuncin Allah ne, babu shakka idan ya yarda da hakan zai samu kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya, ya kuma yarda da hukuncin Allah a kansa. Babu wanda ya kai mai imani da ƙaddara samun natsuwa da hutun zuciya, domin idan ka yi imani da haka sai ranka ya natsu, ka kasance ka rungumi ƙaddara da zuciyarka ta saki. Haka kuma zai kore wa mutum duk wani jiji da kai, inda wani alheri ko wani ni'ima ta same shi sai ka ga ya gode wa Allah, ba zai yi mamaki ba, kuma ba zai kawo wayarsa ko dabararsa ce ta bashi iliminsa ba. Yarda da ƙaddarar zai kore wa mutum ɓacin rai, sai mutum ya yi haƙuri da abin da ya same shi, sai Allah ya bashi ladan haƙurin. Wannan shine manufar Allah Subhanahu wata'ala da yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma, wata masifa ba taɓa samuwa ba ko a ban ƙasa ko kuma cikin kawunanku, face duk yana cikin littafin Lauhul Mahfuz kafin mu halicce ta, wato ita wannan ƙasar da wannan ran. Wallahi wannan abu ne mai sauƙi ga Allah, domin kada ku ɓata ranku da abin da ya kufuce muku, kuma kar ku yi fariya da abin da Allah ya baku. Allah baya son mai yawan alfahari. Shuhuda ta fashe da kuka. Yanzu ta fahimci ummanta, ta gano kuskurenta, ta yarda da ƙaddara. Ta dubi mahaifiyarta ta ce, a da na yi alkawarin har abada har duniya ta naɗe ba zan taɓa yi wa babana addu'a ba, amma yanzu kin karya lagona, zan kasance mai roƙar masa rahamar Ubangiji. Inna Yaduwa ta dubi Hajiya Karima ta ce, shi yasa nake son ki, har yanzu ina baƙin cikin mu da ke a tsatsanmu. Hajiya Karima ta ce, inna ya za mu yi da hukuncin Ubangiji, haka Allah ya tsara mana, sai na yi aure a wani gurin. Ta yi murmushi tukunna ta ce, muna zaune lafiya, ni da zai yarda da na ba shi shawara ya dawo da uwar 'ya'yansa tunda ta fi mu gaskiya akan zargin mutuwar ɗanta. Jin hirar da suke, Shuhuda ta miƙe ta fice a falon. Inna Yaduwa ta ce, a'a, kada ki soma wannan ɗanyen hukunci. Yanzu gashi kin yi kyau, kin yi ƙibarki, kin san fa su jarababbun mata daban suke, kuma mai hali baya fasa halinsa, sai dai yayi sauƙi, ku dai ku yi zaman ku lafiya. Allah ya bata wani mijin. Bikin Uncle Hamza da Zuwairiya ya tashi kamar ba a yi ba, haka nan dai ya daure ya amince zai aure ta ko don jiran da ta yi masa. Isa da Shuhuda sun halarci bikin, sun kuma yi masa gudunmawa wacce ta tsaya masa a zuciya. Sanye yake da doguwar riga ta yi ɗaurin ɗauri daidai da zamani, flash shoe ne a ƙafarta. Ta sanya ɗan kunne da awarwaro har da zobe, duk macin. Hannayenta ɗauke da ledar ƙanshin turarensa kawai ta shaƙa don kanta a ƙasa yake. Ta ɗago fuska tana murmushi. Isa ya ce, sai ina haka 'yan mata? Ta ce, wajen su Hajiya zan shiga. Ya ce, bari na yi miki rakiya. Ya sanya hannu ya karɓi ledan hannunta. Ta ɗan tsaya ta marairaice cikin shagwaɓa ta ce, ni a'a, ba sai mun je da kai ba. Ya ce, kin san dama mu tun muna yara tif da taya ne, raba mu sai Allah, ko ba haka ba 'yar amaryata? Yarinyar da ya faɗa ya bata dariya. Sun jera cikin gidan, ƙananan yara suka taso da gudu suna anti Shuhuda oyoyo, anti Shuhuda oyoyo. Ta samu gefe ta zauna suna gaisawa da matan gidan. Yaran suka ringa leƙenta sai su sake gaishe ta. Sun gaishe ta ya fi sau uku, sai da Isa ya kore su sai ta farga alewar da ta saba raba musu ce yau bata ba su ba, shine suke ta shige gaishe ta. Ta amshi ledar hannun Isa ta ce, gashi ku je ku raba, mantawa na yi.
Su Hajiya Asibi suka ringa dariya akan ƙuruciyar su Hadiza Auta. Komai aka sa wa rana wa'adi gare shi kuma saurin zuwa yake. Aka ce rai da rabo, yau Allah ya kawo ranar bikin Isa da Shuhuda. An saka ta a lalle mahaifiyarta tun ana gobe kamu ta iso garin tare da 'yan uwanta suka kawo kayan ɗaki rantsatsu haɗaɗɗun furnitures wanda Alhaji Jamilu ne ya yi komai da uba yake yi. A nan ma iyayenta sun yi mata kaya na gani na faɗa. An shirya gagarumin biki na 'yar gata. Inna Yaɗuwa ta gode wa Allah akan tsawon ran da ya yi mata har ta ga auren Isa da Shuhuda. Ta riƙa tuna ƙuruciyarsu. Manyan malamai sun yi lakcar aure sun kuma tunasar da iyaye akan sanya ido ga rayuwar 'ya'yansu domin rayuwar yanzu rayuwa ce mai cike da haɗari a cikinta. Gidansa da ke Shagari Kwatas a nan a cikin jihar Kano aka kai ta. Satinta ɗaya suka wuce honeymoon, sun zagaye ƙasashe shida. A China ne suka haɗu da Zuhura ta Yayadin, wato ta cikin littafin ƙanin mijina, wadda ita ta ji ta aminta da ita domin ita da ma ba ta yi wasu ƙawaye ba. Isa ne mijinta kuma amininta. Shuhuda ta samu gata a ɓangaren mijinta, yana ririta ta domin ita mace ce wacce ta san kanta, ma'ana tana kula da jikinta ta fannin gyara, sannan tana ba wa duk wani abu na mijinta muhimmanci ta fannin abinci. Sabon wasu matan da ba su mayar da hankali akan abin da mijinsu yake so ba. Tana ba shi kulawa ta musamman, sai ta ƙosar da shi, hakan ba ta taɓa barinsa da wata buƙata ba har sai ta ƙosar da buƙatansa. Tana tattalin mijinta kamar yadda yake ririta ta. Da safe idan ta tashi sai ta yi kwalliyar da za ta tsaya masa a rai, ba ta barin ƙofar da mijinta zai hango kyawun wata macen a waje. Ƙamshin jikinta ƙamshi ne na musamman, duk macen da ta san sirrin ƙamshi kuma ta san kanta, dole ne ta kula da jikinta ta hanyar ƙamshi yadda zai wadata jikinta, domin mu mata jikinmu lunguna ne da shi. Idan har za ki bari miji ya ji wani wari a jikinki, lallai za ki gundure shi, har idan kina da kishiya ki dinga zargin ya raba ki da mijinki, alhalin ke kika raba kanki da kanki. So masu sauraro, a nan gurin zan naɗe muku tabarma wannan shiri duba da lokaci yana ɗaga mana hannu. Kar ku manta littafin Mata'ul Hayat kuke sauraro, wato jin daɗin rayuwa, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawa da Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shiri.
Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Masha Allah.
Na ji daga marubutanmu.
Masha Allah. Da me za ka ce?
Da farko dai ina yi wa dukkan al'umman musulmi na faɗin duniya barka da sabuwar shekarar musulunci. Barka da shigowa shekara ta 1445 Afta hijira.
Barka. Gaskiya ne.
Allah ya sa mun shigo a sa'a.
Amin.
Allah ya karɓi dukkan ibadunmu na alheri.
Amin, amin.
A gaskiya ma Nasir, wannan littafin da Malama Zainab take ta ƙoƙarin karanta mana shi guda.
Na'am.
A gaskiya ya koyar da abubuwa kala-kala wa'inda in dai mutum ya bi su bi izinin Allah ta'ala zai kai shi gaci.
Masha
Kamar yadda Allah ya ji kan marubuciyar Zara'u Baba ya kasai.
Na'am.
To haka ake so duk abin da mutum ya yi a rayuwa to dai ka gani. Yanzu ita wannan marubuciyar gashi abin da ta tsara take so ta isar da wani abu, gashi bi izinin Allah ta'ala abubuwan da take so da isar gashi nan yana zuwa wuraren mutane. To haka ake so duk abin da kai kyakkyawa ko mummuna to fa mutum ya sani duk daren daɗewa zaka mutu, zaka bar wannan abun. In na alheri ne zaka gani. Yanzu wannan marubuciyar gashi da ta yi alheri muna tunawa da ita, muna yi mata addu'a. A gaskiya na ƙaru sosai a wannan mata'ul hayat din da abubuwa da dama, kamar dogaro da Allah da dogaro da ayoyin Alƙur'ani, da yadda Ƙur'ani yake karya tsafi kowane iri ne, da yadda in kai haƙuri kai imani da Allah, in Allah yadda komai ya farko zai ƙarshe. To wannan yana nuna mana cewa mu dinga yin juriya da haƙuri, sannan kuma da abin da Allah ya bamu mu yi haƙuri da shi mu karɓa, kar mu ga wani da wani abu mu dinga yi neman wai hankoro sai mun samu irin wannan abun. To duk ɗan adam ya sani cewa akwai rabansa da Allah ya tsara mishi, duk rabanka shi zaka ci, baka isa ka ci rabon wani ba. Saboda haka mu dinga yin haƙuri. Wannan zamanin da ya shigo, idan muna yin haƙuri muna bin dokokin Allah, in Allah yadda Allah zai taimaka mana. Amma in ba ma yin haƙuri ba ma bin dokokin Allah, to mun dinga shiga masifu kala kala kenan. Ba na zan
Yan lambu, S Radio garkuwar al'umma kuma fitilar rayuwa.
Baban Balki Jabi 'yan lambu.
An tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da fatar kun tashi lafiya.
Mun ji nasihar malama kuma mun ji littafi, gaskiya mun samu abun karuwa ƙwarai da gaske.
Masha Allah. To me za ka ce?
Kuma ni babba abin da zan fata ne nake fata Allah ya gafarta wa malam, Allah ya ji kanshi, a kyauta makonci. Kaga rayuwar da ake so kenan. Irin bayanan da littafin ma kaga littafin yana tafiya daidai da bayanin da ita malama ta. Kaga shi malam da yau shekara nawa rabuwan mu da shi.
Gaskiya ne.
Bayan shi din muna karuwa da shi har yanzu. To gashi na yanzu ma sun fara haskowa. Kaga malam daidai muna tare da shi ba mu rabu da shi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara ɗaukaka S Radio, ya ƙara basiran aiki. A tashi lafiya.
Amin baban Balki, muna godiya sosai. Gaisuwa ga mutanen Jabi Garage, Jabi Masallaci, Jabi Ɗaki Biyu, Jabi 'yan lambu. Ina ga Jabi Jabin da na sani kenan. Da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Mun tashi lafiya.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Tana magana da Maman Maryam da Sabon Ƙarshe.
Maman Maryam Sabon Ƙarshe.
Na ji nasihar malama.
Masha Allah.
Kuma abin da ta faɗa gaskiya na ji daɗi.
Masha Allah.
Dan shi namiji gaskiya ko bai baka ba, kar ka nuna damuwarka, kawai kai ba damuwa, ai lafiya kake nema.
Gaskiya ne.
Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, Mama Maryam.
Tashi lafiya.
Muna godiya, gaisuwa ga mutanen Ƙarshe, tsoho da sabo duka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye, duk da baka sha shayi ba.
Muna da zuwa da kira na kan shan shayi, muna kan tebur na so ma dai kuma sai dai Allah ya sa kuma wayar baka jina sosai.
Ayya, ai da na san da na ce a turo mun biredi guda ɗaya da shayi ko da kofi.
Ai hada wane ne ma laifin ne ko hungry man ne, na so ta a tura maka waya, sai kuma Allah bai yi hakan ba.
Ah, subhanallah, subhanallah.
Ai kawai sai dai wani jikon kare ya zuba da tsamiyar kura.
To da fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada jama'a. Kai, wannan gidan rediyo, Ubangiji Allah ya kara kashi, ma'aikatan sa Allah ya kara musu basira da hazaka.
Amin.
Da kuma tsage gaskiya komai ɗacinta.
Amin, tare da ku.
Allah ya kara haska wannan ko masu kawo mana nasi, Ubangiji Allah ya sa su ɗauka gidan aljanna. Wannan ke sauraro, Ubangiji Allah ya kara buɗa mana da ringa kiran ku muna faɗar ra'ayinmu.
Amin, amin.
Na'am, littafin nan gaskiya ya da ya kai, domin abin da na ɗauka a cikinsa shine akwai guda biyu abubuwa kenan. A ɓangare na haƙuri, akwai kuma ɓangare na biyayya.
Na'am.
To lallai duk wanda ya kasance yana da haƙuri da biyayya a rayuwa, to ba zai taɓe ba insha Allah rabi, musamman ma bin iyaye da kuma yan uwan iyaye.
Gaskiya ne.
To hakikanin gaskiya tafi ya nusantar da mu menene bin iyaye, menene bin Allah da manzansa.
Gaskiya ne.
To ji Allah ya ƙara ɗora ma kan hanyar daidai. Daga mai sauraron Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin jihar Abuja.
Muna godiya Gano Sumaila.
Da fatan za ku tashi lafiya. Da Allah a gai mun da hajiya.
Za ta je insha
Allah. Sauran al'umman ma'aikatan cikin gidan rediyon nan baki da.
Za ta je insha Allah. Da fatan za ta gaba da kasance. Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Ana magana da Muhammadu Sani, ina kiran ka daga nan ka Fish Market, Abuja.
Muhammadu Sani, kasuwan 'yan kifi, barka da shigowa.
To alhamdulillah, mun je littafi kuma mun karu sosai gaskiya, irin wannan shirye-shirye da kuke saka mana gaskiya alhamdulillah muna godiya ta musamman wallahi. Kullum wannan gidan rediyo ba mu da wanda muke saurare yan ba shi ba gaskiya. A da ban da wani gidan rediyo kawai, amma yana buɗe gidan rediyon nan gashi yanzu ma muna kira kullum kullum muna samu, amma yanzu kira ma wani lokacin ma sai mu ta kira a gidan ko kuma dai kuma mu kira saboda mutane sun yawa kawai ba mata zuwa ma.
Abubuwan sai haƙuri kun, kamar yadda ka faɗa akwai jama'a da yawa.
Wallahi Allah ta Allah sa ku wani lafiya.
Amin, amin.
Ina gaida maman Safiyana in tana saurare na, gaida annamu da Yes Radio saboda musamman muna na Yes Radio wanda muke abin nan tattauna a WhatsApp, to muna gaida kowa da suna jina.
Muna godiya sosai mu ma, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umar. Mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigo a cikin shirin Gari ya Waye.
An tayi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Da wa muke magana?
Kana magana da Soja da direban tifa da ke Duya.
A Malam Soja Yello.
Eh, gaskiya muna godiya da abin da kuke fahimtar da mu sosai wallahi.
Masha Allah.
Eh, dai Allah ya saka da alheri, Allah ya tsara muku budi.
Amin, amin.
Gidan rediyon naku yadda kuke fahimtar da al'umma wanda suke sauraron su, gaskiya dai Allah ya saka muku da alheri wallahi.
Amin, amin.
Dan wallahi mutane suna ƙaruwa sosai da faɗakarwa da kuke yi.
To Allah ya sa mu dace, Allah
Eh, fata na ku tashi lafiya. Kuna magana da Soja Yelo, direban tifa da ke Duya.
Muna godiya Soja Yelo, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaisuwa ga mutanen Ido. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Muhammadu Sirajo.
To Malam Sirajo, barka da To Malam Sirajo, barka da shigowa cikin shirin.
shigowa. Shagari. Da mun ji abin da malama sai nake faɗa, Allah ya saka alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka
Amin amin. Muna godiya Malam Sirajo, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwa umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Alaikum salam S Radio, barka da safiya.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana kuma daga ina?
Tana magana da Shamsuddin Ibrahim da ke Katamfe.
Shamsuddin Ibrahim Katamfe, barka da shigowa cikin shirin.
Gaskiya muna jin shirye-shirye, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, tare da ku duka.
Eh, ina ma mai jika tsari fatan alheri, ina gaishe da ita.
To masha Allah, tana jin ka, da fatar kuma.
Auda lafiya.
Muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Assalamu alaikum.
Da fatar ko in ce jinjina ta musamman ga Malama Zainab da ta gabatar mana da nasiha, da kuma Zainab Yawale Sharif da ta gabatar mana da shirinmu na daga marubuta, watan karatun littafin Mata'ul Hayat kenan, da Abdulsamad Nasiru Suleiman da ya tace mana sauti, Abdulrahim Salisu Funtuwa ya haɗa ni da ku, Abdulwahab Hudu ya lura mana da na'ura, Nasir Suleiman Sale ya cika ku da surutu tun daga ƙarfe 8 zuwa yanzu. Da fata za ku biyo mu gobe domin jin mu da ci gaban nasihu da kuma karatun littafi a shirinmu na gobe. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.